Allah ta'ala a cikin suratul Takathur yana cewa kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun kalla walau ta'lamuna ilmal yaqin la tarawunna al-jahim thumma la tarawunnaha aynal yaqin. Yau ba haka malamai suke cewa ainihin akwai ilmul yaqin, akwai ainul yaqin, akwai haqqul yaqin. Duk sun zo a Alqur'ani. Zalika huwa haqqul yaqin. Haqqul yaqin, ilmul yaqin shine ka sakankance da abu amma baka gan shi. Ainul yaqini ka gan shi yanzu, ka shi da idanunka. To akwai ma abin da ya wuce nan, shine haqqul yaqin. Idan mutum yana jin labarin aljanna, ilmul yaqin kenan. Ran daga aljanna yana ganin ta, ainul yaqin kenan. Ran da ya shiga yana jin daɗin ta, haqqul yaqin kenan. To idan kana da ilmi yaqin sai ka ga abin dam kamar da idanunka. Amirul mu'minin shi yana cewa law kushifal ghifa mastattu yaqina, da za a yaye shamaki ni ba zan ƙara yaqini ba. Shi da ta so ranar kiyama Amirul mu'minin ba zai ga wani abu da ba kowa, shi zai ga abin da ya sani yake gani. Ba wani abin da ba zai ga abin da ya wuce da yake zai da sashi. To in haka nan ne, kamar yadda wani malami yake cewa yana nufin shi Amirul Mu'minin ba ma gida ɗin aurensa. Law kushibal gida mazdatu yaqina, kaga akwai gida ɗin tun asalin. Yau kamar kana kallon abu ne ƙwararren ƙwarar, sai kuma ka sake kallon shi, sai ka ce da ce an ce maka shamaki, yadda ka gan shi haka gan shi. Shi yana ganin abin ƙararren, yau yana ganin a lahira ne ra'ayal aini. To kuma dangane da in wa'lamu anna ma naqasa min ad-dunya wa zada fil akhirati khairun mimma naqasa min al-akhirati wa zada fid dunya. Allah ta'ala ya ba da misali da ciniki nan, kamar kuma da ke cewa wa kam min mazidin wa.